Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Baya, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid. Wannan shine darasi na 16 a cikin wannan littafi mai albarka, wallafa wannan malami Abu Ahmad a Sheikh Muhammad bin Hassan. A har yanzu muna al-mabahasul awwal, la ilaha illallah nafiyun wa ithbatun. Mun ji ma'anar abin da ya shafi al-arbab da kuma tauhidi da ake magana akan sa yanzu. Mun yi magana akan tauhidin rububiyya, ɓangaren abin da aka faɗa na dalilai, a dalilatun naqliya min alkitabi wa sunna, dalilai da aka ciro daga littafin Allah alqur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka zo aka magana akan ad-dalilul aqliya, wannan dalili wanda yake na hankali, da an ba da misalai wanda mun ji kuma mun fahimci wannan. Muka gangaro akan magana akan tauhidul uluhiyya, tauhidi na ibada kenan. Shi wanda shine tauhidin da ake ta ibada ga Allah subhanahu wataala. To a nan ana magana akan yanda ake tattara ko ake haɗa tauhidi na uluhiyya da na rububiyya. Wa amma jam'u tauhidul uluhiyya fa huwa an yaj'ala qalbahu wa hammahu wa azmahu ala Allah wa iradatuhu wa harkatihi ala ada'i haqqihi ta'ala wal qiyami bi ubudiyyatihi subhanahu. Wa hazanil jam'ani huma haqiqatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa innal abda yashhadu min qawlihi iyyaka, ay azzatul jami'a li jami'i sifatil kamal allati laha kullu al asma'il husna. Thumma yashhadu min qawlihi na'budu jami'u anwa'il ibada az-zahira wal batina. Thumma yashhadu min qawlihi wa iyyaka nasta'in jami'u anwa'il isti'anati wat tawakkuli wat tafwid. Mala yake cewa amma yanda ake tattara ake hada tauhidi na uluhiyya, a hada shi musamman da tauhidi wanda yake na rububiyya din, shine mutum ya sanya zuciyarsa da burinsa da azamarsa ga Allah maɗaukin sarki, nufinsa shi ma ya zamto ya nufaci Allah maɗaukin sarki, da dukkan motsinsa yana yi ne domin gabatar da ko ya sauƙi haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, da kuma tsayuwa bi ubudiyyatihi subhanahu, da tsayuwa da bautarsa subhanahu wata'ala, ya tabbatar masa da wannan bauta. Wa hazanil jam'ani kuma haqiqatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace waɗannan abubuwa guda biyu da aka hada aka tattara su ne haƙiƙanin ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka muke bauta kai kadai kenan, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka muke neman taimako kai kadai, Allah subhanahu wataala. Fa innal abda yashhadu min qawlihi, domin shi bawa yana shaidawa daga faɗinsa da yake cewa iyyaka, ai azzatul jami'a li jami'i sifatil kamal, dukkan wani zati wanda ya tattara dukkanin sifofi na kamala, to ka tabbatar da shi ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan sai yake cewa allati laha kullul asma'il husna, wanda waɗannan sifofi dukkaninsu suna da dukkanin sunaye wanda suke mafiya kyau, asma'ul husna. Summa yashhadu min qawlihi, sannan ya shaida daga cikin faɗinsa na'budu, Me ake nufi da na'budu? Muna bauta maka. Ay jami'u anwa'il ibada, jami'u anwa'il ibada az-zahira wal batina. Ana nufin dukkanin nau'in ibada wacce take ta zahiri da ta baɗini. Kamar yadda aka ce a ita ibada dama jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah min al-aqwali wal af'al az-zahira wal batina, kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Ibada ita ce duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, min al-aqwali wal af'ali, da daga zantuka da ayyuka, az-zahira wal batina, na fili da na ɓoye, abin da Allah yake so ya yarda da shi. To a nan ma ya ce dukkanin nau'in ibadu na bayyane da na wanda suke a ɓoye, to sai ya tabbatar da su. Thumma yashhadu min qawlihi wa iyyaka nasta'in, sannan ya shaida daga cikin faɗinsa da yake cewa kuma gare ka muke neman taimako, shine jam'u anwa'il isti'ana wa tawakkul wa tafwid. Yace shine dukkanin abin da ya tattara nau'i na neman taimako da tawakkali da fawwala al'amari zuwa gare shi subhanahu wataala, zai tabbatar da wannan. Wa tauhidul uluhiyya huwa ifradullahi tabaraka wa ta'ala wahdahu bi jami'i anwa'il ibada. Yace tauhidi na uluhiyya ma'anarsa shine kadaita Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai da dukkanin nau'o'i na ibada. Duk wani abu da za a ce masa ibada da sunan ibada, to kadaita shi ga Allah. Wannan shine tauhidi na uluhiyya. Min at-ta'alluhi wal mahabbati wal khawfi wal raja'i wat tawakkuli wal inabati wat tafwid wat taslim wal isti'ana ilah. Yace waɗannan ibadun misalin su na daga abin da ya shafi ƙauna, ma'ana bauta, da soyayya, da tsoro, da fata, da tawakkali, da komawa zuwa ga Allah maɗaukin sarki, da fawwala al'amari zuwa gare shi, da sallamawa, da neman taimako, ila zuwa ƙarshe dai makamantansu. Wa haza huwa allazi bu'isat bihi rusul. Yace wannan shine abin da aka aiko annabawa da shi. Wali ajalihi anzalallahu alkutuba, kuma dalilin sa Allah maɗaukin sarki ya saukar da littafai. Wa khalaqa as-samawati wal arda wal jannata wan nara, kuma ya halicci sammai da ƙasa da aljanna da wuta, duk dalilin wannan. Faddinu kulluhu huwa ibadatullahi wa ta'atuhu wahdahu. Yace addini baki ɗayansa shine bautar Allah da yi masa biyayya shi kadai, wal khudu'u lahu wahdahu, da rusunawa a gare shi shi kadai, bigayatil mahabbati lahu wahdahu jalla wa ala, da kaiwa matuƙa wajen soyayya a gare shi mai girma da ɗaukaka Allah subhanahu wataala. Ka kai matuƙa wajen rusunawa da ƙanƙan da kai da sallamawa a gare shi, sannan kuma ka kai matuƙa wajen soyayya a gare shi, kamar yadda Allah yake cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wa yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi Risalatil Ubudiyya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Risalatul Ubudiyya ya ce wa zalika anna al-ibadata hiya al-ghayatul mahabbatu, hiya al-ghayatul mahabbatu lahu wal mardiyatu lahu allati khalaqal khalqa laha. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ita ibada ita ce kaiwa matuƙa wajen soyayya a gare shi subhanahu wata'ala, wal mardiyatu lahu allati khalaqal khalqa laha, da kuma neman yarda a gare shi da yardar da shi Allah subhanahu wata'ala. Duk wani abu da zaka aikata, ka aikata don neman yardarsa. Yace allati khalaqal khalqa laha, wace ya halicci halittu dalilinta, ita mai al'ibada. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mu. Wannan shine asalin dalilin da yasa aka yi bauta, aka yi halittar su. Wa biha ursila jami'ur rusul, da wannan kalma din a bauta wa Allah shi kadai aka aiko dukkanin annabawa baki ɗayan su. Kama qala Nuhin liqaumihi, kai manyan da annabi Nuhu ya gaya mutanansa, I'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ba ku da wani ubangiji saɓanin shi Allah maɗaukin sarki. Wa kazalika qala Harun wa Salihun wa Shu'aibun wa ghairuhum liqaumihi. Wannan kalma kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗe ta, haka Annabi Hud ya faɗa, da Annabi Salihu da Annabi Shu'aib da wasunsu daga cikin annabawa suka gaya mutanensu. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila samuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. To haka suka yi ta faɗa. Ku bauta wa Allah ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani ubangiji saɓanin shi Allah maɗaukin sarki. Wa kazalika wa yaqulu ta'ala, Allah maɗaukin sarki yana cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu dagut wa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihi ad-dalalah. Hakika mun aika a cikin kowace al'umma annabi, mun aika musu manzo yana kiransu an i'budu Allah wajtanibu dagut, ku bauta wa Allah ku nisanci gumaka. Mun ji ma'anar dagut a baya. Wa minhum man hada Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya shiryar da shi. Wa minhum man haqqat alaihi ad-dalala, daga cikin su akwai wanda bata ya tabbata a gare shi, ya bata wannan shiryar bai samu dacewa da ita ba. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce ba mu aika kafin ka ba ya ma'aikin Allah, kafin zuwanka na daga wani annabi, face mun yi wahayi zuwa gare shi cewa babu abin bautawa da gaskiya sai ni, inji Allah, fa'buduna, ku bauta mu. Sannan wata aya Allah yake cewa inna hazihi ummatukum ummatu, ma'ana inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Hakika wannan al'umma ku ce al'umma wacce take guda ɗaya, ni kuma ni ne ubangijinku, ni kaɗai kenan, ku bauta mun. Thumma yaqulu ba'da zalika fad-dinu kulluhu dakilun fil ibada. Sannan sai ya ce a bayan haka kuma addini baki ɗayansa zai shiga cikin dukkanin ibada. Addini ake magana, addini gaba ɗayansa zai shiga cikin dukkanin ibada. Dole a samu wannan abin da ya shafi addini, to dole zai shiga cikin wannan ibada ɗin. Domin saboda mai wal ibadatu aslu ma'anaha azul. Aidan yuqalu tariqu mu'abbad idza kana muzallalan qad wada'atuhu al-aqdam. Yace domin ita ibada asalin ma'anarta shine azullu, ma'ana ya samu kaskanta, abinda zai zamto yayi ƙasa. Yuqalu, ana cewa ma dariqun mu'abbadun, hanya wacce take an yi level ɗinta, hanyar da aka miƙar da ita ta zamto ta miƙi, wacce ba ko ba wannan ba tudu da kwari a cikinta, sai a ce to dariqun mu'abbadun idza kana muzallalan kenan, qad wada'atuhu al-aqdam, idan ta kasance miƙaƙƙiya wanda digadigai suka tattaka ta, suka tattaka, suka tattaka ta dandaɗe, to sai a ce dariqun mu'abbadu. To wannan shine daga cikin ma'anar wannan ibada din. Zalulan ko arda zalulan da aka magana, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Aka sanya ƙasa ta zamto horarriya wacce aka hore muku ita, ya zamto an miƙar da ita, wacce babu abin da yake tudu da kwari a cikinta, ku yi tafiya a gefunanta. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah subhanahu wataala. Lakin al-ibadatul ma'muru biha tatadammanu ma'ana zulli wa ma'ana al-hubbi. Yace sai dai ma'anar ibadar da ake umarni da ita tana kunsar wannan nuna kankan da kai ko kaskanci da ma'anar soyayya ga Allah subhanahu wataala. Wa hiya tatadammanu ghayatul zulli lillahi bi ghayatil mahabbati lahu. Yace to wannan Tana kunsar abin da ya shafi kaiwa matuƙa wajen nuna ƙasƙancin ka zuwa ga Allah subhanahu wataala da kuma nuna kaiwa matuƙa wajen soyayya a gare shi subhanahu wataala. Wanda shine magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Risalatul Ubudiyya. To wannan shine ƙarshen zancensa, intaha. Sannan sai ya ce wa yaqulu al-Imamu Nasfiyu fi tafsir qaulillahi azza wa jalla. Imamu Nasfiyu a cikin tafsirin faɗin Allah maɗaukin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta wa ubangijinku wanda ya halicce ku da waɗanda suka gabace ku ko kwa samu tsoron Allah. Wannan bawan Allah ya faɗa a cikin tafsirin wannan aya, ya ce ana nufin ubudu rabbakum wahdahu, ku bauta wa ubangijinku shi kaɗai. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas Allah ya kare da a gare su ya ce, kullu ibadatin fil Qur'ani fa hiya tauhidun. Dukkanin wata ibada a cikin Alqur'ani tauhidi ce. Duk wata ibada da zaka ji an ce ku yi kaza ibada ne, ku yi kaza ibada ne a cikin Alqur'ani, to wannan tauhidi ne. In aka ce tauhidi, kaɗai ta Allah da wannan ibada din shi kaɗai, kada a sanya kowa a cikin wannan bauta din. Ihtajja alaihim bi annahu khaliquhum wa khaliqu man qablahum li'annahum kanu muqirrina bizalika. Ya kafa musu hujja da cewa shine mahaliccin su kuma shine mahaliccin wanda suka gabace su, domin su sun tabbatar da hakan. Faqila lahum, sai aka ce da su, to in kuntum muqirrina bi annahu khaliqukum fa'buduhu wala ta'budu ghayrahu. Idan kun kasance kuna tabbatar da cewa shi Allah shine mahaliccin ku, to ku bauta masa, kada ku bauta wa waninsa. To wannan shine abin da ya faɗa cikin tafsirin nasa, a tafsirin Nasfiyu kenan. Yace fa ma min nabiyyin wala rasulin illa da'a qaumahu awwala ma da'ahum ila ibadatillahi azza wa jalla. Yace babu wani annabi ko manzo da aka turo face ya kira mutanensa, farkon abin da ya kirawo su shine zuwa ga bauta Allah subhanahu wataala. Falaysatil ibadatu shay'an ala hamishil hayati, walakinnaha al-aslu al-awwal allazi min ajlihi khalaqa Allahu al-jinna wal insa. Yace ibada fa ba wai wani ɓangare ne na rayuwa ba, sai dai cewa ita asali ce na farko wanda dalilinta Allah madaukin sarki ya halicci aljani da mutum. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba za ka ce ibada wani ɓangare ne na rayuwa ba, a'a, ita ce ma asali din gaba. Dalilin ma halitta kenan, abin da Allah ya sa madaukin sarki ya halicci aljani da mutum dan wannan ibada. Wa min ajma'i ma qila ma zakarahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Risalatul Ubudiyya. Yace yana daga cikin mafi tattaruwa abin da aka faɗa shine abin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Risalatul Ubudiyya, Allah ya masa rahama. Yace fa kullama izdada alqalbu hubban lillahi izdada lahu ubudiyatan, wa kullama izdada lahu ubudiyatan izdada lahu hubban wa hurriyatan mimma siwahu. Wal qalbu faqirun bizzati ila Allah min jihataini, min jihati al-ibada wa hiya al-illatu al-gha'iyya, wa min jihati al-isti'ana wa tawakkul wa hiya al-illatu al-fa'iliyya. Fal qalbu la yasihu wa la yuflihu wa la yatalazzu wa la yasurru wa la yatibu wa la yaskunu wa la yatma'innu illa bi ibadati rabbih wahdahu wa hubbihi wal inabati ilayhi. Walau hasala lahu kullu ma yatalazzu bihi min al makhluqati lam yatma'inna wa lam yaskuna, iz fihi faqrun zatiyyun ila rabbih min haythu huwa ma'buduhu wa mahbubuhu wa matlubuhu, wa bizalika yahsulu lahu al-farhu was-sururu waz-zillatu wan-ni'matu was-sukun wat-tuma'nina. Sheikhul Islam, Allah ya masa rahama, ya faɗa cikin Risalatul Ubudiyya, yake cewa duk lokacin da zuciya ta ƙara soyayya ga Allah, to a wannan lokacin bauta za ta ƙara a gare shi.
Kuma duk lokacin da aka ƙara wannan bauta ga Allah subhanahu wataala, to za a ƙara soyayya a gare shi, saɓanin waninsa shi Allah subhanahu wataala. Yace ita zuciya a zatinta, a karan kanta, tana da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala a ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, jihatul ibada, ɓangaren ibada. Yace wannan ita ce illa wacce take tabbatacciya, ko kuma illa wacce take ta gaya, kaiwa matuƙa, illatul ga'iyya, buƙatar da ake ita ibada wacce ake buƙata ce wacce ake da buƙatar ta kaiwa matuƙa. Yace sannan ya ce sai ɓangaren abin da ya shafi wajihatul isti'ana, da kuma ɓangaren neman taimako da tawakkali. Yace wahiyal illatul fa'iliyya, wannan kuma shine illa wacce take a aikace, ana da buƙatar wannan abinda mutum yake aikatawa a aikace, yana buƙatar taimakon Allah subhanahu wataala, kuma yana dogaro ga Allah subhanahu wataala. Yace fal qalbu la yasihu wala yuflihu wala yatalazzu wala yasur wala yatibu wala yaskunu. Yace zuciya ba ta inganta, ba ta samun rabauta, ba ta jin daɗi, ta samu jin daɗi ko farin ciki ko ta tsarkaka ko ya zamto ta samu sukuni, wala yatma'inu illa bi ibadati rabbih wahdahu, ba ta samun nutsuwa sai ta hanyar bauta wa ubangijinta shi kadai, shi ma abocin wannan zuciya din ya bauta ubangijinsa shi kadai, wa hubbihi wal inabati ilayhi, da kuma sansa da komawa zuwa gare shi. Walau hasala lahu kullu ma yatalazzu bihi min al makhluqati, ya ce ko da ku zai faru a gare shi duk abin da yake jin daɗi da shi na daga halittu, lam yadma inna, ba zai taɓa samun wannan nutsuwa ɗin ba, walam yaskuna, sannan kuma ba zai samu sukuni ba. Wannan zuciyar tasa ba za ta samu nutsuwa ba, ba za ta samu sukuni ba, har sai yayi wancan abin da aka faɗa, ya bauta wa Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Yace iz fihi faqrun zatiyun ila rabbih min haythu huwa ma'buduhu wa mahbubuhu wa matlubuhu, saboda kasancewar a karan kanta ita wannan zuciya ɗin tana da buƙata zuwa ga ubangijinta da shi ma abocin zuciya ɗin, ta yanda ya kasance shi Allah, domin shi ne wanda yake bauta, ma'abudu, abin da yake bauta, kuma shi ne abin da yake so, wanda yake so, kuma shi ne wanda yake nema a wajensa. Dukkanin buƙatunsa da abin da yake nema yana nema wajensa ne. Wa bizalika yahsulu lahu al-farhu wa sururu wal lazzatu wan ni'matu was sukunu wat tumanina. Saboda haka zai faru a gare shi ya samu farin ciki da yalwa da jin daɗi da ni'ima da sukuni da nutsuwa idan yayi wannan. Yace wa haza la yahsulu lahu illa bi i'anati llahi lahu, wannan baya taɓa faruwa a gare shi sai ta hanyar neman taimakon Allah a gare shi. Dukkan waɗannan abubuwa da aka faɗa, idan baka nemi taimakon Allah ba, ba za ka taɓa samun su ba. La yaqdiru ala tahsil zalika lahu illa Allah, ba zai samu dama akan farar da hakan a gare shi ba sai Allah. Ba wanda yake da ikon haka sai Allah shi kadai subhanahu wataala. Fa huwa da'iman muftaqirun ila haqiqati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace shi bawa a koyaushe mabuƙaci ne, yana da buƙata zuwa tabbatar da wannan kalma da kake faɗa kullum a cikin sallarka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. To kana da buƙatar ka tabbatar da wannan kalma. Fa innahu law u'ina ala husuli ma yuhibbuhu wa yatlabuhu wa yatlubuhu wa yashtahihi wa yuriduhu wa lam yahsil lahu ibadatuhu lillahi falan yahsila illa ala al'alami wal hasrati wal azabi. Yace fa inna law u'ina, da a ce za a taimake shi, shi wannan bawa din, ala husuli ma yuhibbuhu, akan samun abin da yake so, wa yatlubuhu, kuma da abin da yake nema, wa yashtahihi, da abin da yake so yake kwaɗayi, wa yuridu, yake nufin samu, a bashi dukkan waɗannan abubuwa, Sai ya ce walam yahsil lahu ibadatuhu lillahi, amma kuma bai gabatar da ibadarsa ga Allah ba. Duk da ya samu abin da yake so, abin da yake ƙauna, abin da yake fata, duk ya samu. To aka ce falan yahsila illa alal alami wal hasrati wal azabi. Ba abin da zai faru a gare shi akan wannan abin da ya samu face raɗaɗi zai zame masa da asara da azaba. Ko da ba a nan duniya ba, bayan rayuwarsa ta duniya idan ya je haɗu da Allah subhanahu ta'ala, wannan jin daɗin da ya na duniya zai zame masa raɗaɗi da asara da kuma azaba, saboda ya ƙarar da rayuwarsa cikin saɓa wa Allah ba tare da ya bauta wa Allah maɗaukin sarki ba. Ad-dunya sujunul mu'min wa jannatul kafir. Su kafirai akan ba su komai, Allah ya buɗa musu a iya duniya, da an je lahira kuma shikenan ba su da komai, ba su da wani rabu, sun cinye rabonsu tun a duniya. To shine malam yake magana a nan cewa dukkan wanda ko da zai samu abin da yake so, yake fata, burinsa duk ya cika, to amma kuma bai bauta ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai ba, to wannan zai zama masa raɗaɗi da asara da azaba. Walan yakhlusa min alamid dunya wa nakdi aishiha. Yace kai ma ba zai ma kuɓuta ma daga abin da yake raɗaɗin duniya ɗin ba, da abin da ya shafi kuncin wannan rayuwar tata. Ko da kuwa ya samu wani abin da yake buƙata, ɗan adam baya samun abin da yake so duka, burinsa baya gama karewa ya ce yau ya samu burinsa gaba ɗaya, ya cika burinsa, in dai a duniya ne babu. Sai dai a lahira shine za a ce to ya kai bawan Allah, ka zo ka yi buri duk abin da kake so a baka shi. Bawa ya buri, ya buri, ya buri, a bashi aljanna. Bayan ya gama a ce ka ƙure wannan burin naka, ya ce shi kenan ƙarshe, sai a ce an ƙara maka da gomansa a kan wani. To kaga an ƙure burin ɗan adam kenan. Amma ana aka ce burin ɗan adam baya taɓa ƙarewa, in dai ba ji yayi yana kwance a cikin kabari ba, bakinsa ya cika da ƙasa, shikenan buri ya ƙare kuma. Amma in dai yana numfashi to baya taɓa daina buri. Ya ce to ba zai taɓa kuɓuta daga wannan raɗaɗi na duniya ɗin ba da ƙuncin rayuwar duniya, illa bi ikhlasil hubbi lillahi, sai ta hanyar tsarkake soyayya ga Allah subhanahu wataala. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Shi wanda yake mai son Allah, ko da ba shi da komai, baya taɓa tashin hankali, kullun zuciyarsa a nutsa take. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. Duk wani abu da yake na duniya baya kawo nutsuwa, ko menene, in dai ba biyayya Allah ba da zikirin Allah su suke sa zuciya ta samu sukuni da nutsuwa da zaman lafiya. Ko da zaka ga mutum yana cikin daula da sauransu da yanayi mai kyau, to akwai kuma nutsuwar da wasu suka rasa ta, jin daɗi da gardin ibada ɗin ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda malamai magabata suke cewa ‘ya'yan sarakuna da masu mulki da sun san abin da muke ji a ranmu, a zuciyarmu na jin daɗi da garɗi da ibada ga Allah, da sun ƙwace mana wannan, domin sun rasa wannan. Akwai wannan san da jin daɗin zuciya da nutsuwar zuciya, ko baka da komai, akwai wannan nutsuwa da Allah yake sanyawa a zukatan bayansa. To wannan ya ce baya samun wannan sai ta hanyar ikhlasi, ikhlasin bauta ga Allah subhanahu wataala, bi haisu yakunu Allah huwa gayatu muradi wa nihayati wa nihaya mana bi haisu yakunu Allah huwa gayatu muradihi wa nihayati maqsudihi, ta yanda ya kasance Allah shine kaiwa matuƙa wajen burinsa da kuma ƙarshen abin da yake nufi. Duk abin da zai aikata ya zamto Allah kawai ya nufa, manufarsa shine Allah. Wa huwa al-mahbubu lahu bil qasd al-awwal, shine wanda yake soyuwa a gare shi da manufa wacce take ta farko inda ya gina wannan aikin nasa. Wa kulli ma siwahu inna ma yuhibbuhu li ajali, dukkan wani wanda yake son shi yana son shi ne saboda dalilin shi Allah din. Amma asalin soyayya tana ga Allah. Soyayya wacce take tsantsar soyayya yana yin ta ga Allah. Wanda zai so zai biyo bayan soyayya Allah ne da maza Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zai so shi ne idan yana son Allah ko idan yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan suka saba wa Allah ko suka saba manzon Allah, zai rabu da su. La tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Aka ce mutanen da ba za ka samu mutanen da suka yi suna ƙauna Allah ba, wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, suna ƙaunatar wanda suka saba wa Allah da manzansa, walau kanu, ko da sun kasance aba'ahum, iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu gaba ɗaya. Ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min. Waɗannan su ne wanda Allah ya tabbatar da zukata a cikin wannan kai imani a cikin zukatansu, ya ƙarfafe su da wani ruhi daga gare shi. To kaga sai aka ce nan duk wani wanda zai so zai biyo bayan soyayyarsa ne ga Allah. La yuhibbu shay'an li zatihi illa Allah, baya son wani abu da zatinsa a karan kansa sai Allah kawai. Wa mata lam yahsil lahu hadha lam yakun qad haqqaqa haqiqata la ilaha illallah. Yace duk lokacin da wannan bai faru a gare shi ba, to bai tabbatar da ma'anar haƙiƙanin la ilaha illallah ba. Wala haqqaqa tauhid wal ubudiyyah wal mahabbata lillah, kuma bai tabbatar da tauhidi da bauta da soyayya ga Allah ba. Wa kana fihi minan naqas wal aibi, ya kasance a tare da shi akwai tawaya da aibi. Bal min al alami wal hasarati wal azabi bi hasbi zalika. Kai bari ma dai zai kasance a tare da shi zai samu raɗaɗi da asara da azaba gwargwadon haka. Walau sa'a fi hazal matlub wa lam yakul lahu musta'inan billah mutawakkilan alayhi mubtaqiran ilayhi fi husulihi lam yahsil lahu, fa inna ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Mala yake cewa ko da mutum zai yi ƙoƙari cikin neman wannan abun, amma wa lam yakul lahu musta'inan billah, bai kasance a tare da shi cikin ƙoƙarin neman wani abu ko samun wani abu, bai nemi taimakon Allah ba, wa mutawakkilan alai, bai dogara ga Allah ba, mubtaqiran ilaihi fi husulihi, yana da buƙatuwa zuwa gare shi a cikin samuwar wannan abu, to amma duk bai dogara ga Allah ba, bai nemi taimakon Allah ba, to lam yahsil lahu, wannan abun ba zai faru a gare shi ba. Domin me? Inna ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Domin abin da Allah ya so shi yake kasancewa, abin da Allah bai so ba zai kasance ba. Ko da ka kai matuƙa wajen buri da neman samun wannan abin, in Allah bai so ba za ka same shi ba. Duk duniya in za ta taru akan ka samu wannan abin, ba za ka same shi ba, saboda Allah bai so ka samu. Idan kuma Allah ya sai ka samu, to in duniya za ta taru ta hana ka akan wannan al'amari, sai ka same shi. Hausa suke cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shahu, sai yayi. To kaga wannan akwai hikima a ciki. Ma'ana dukkan wanda Allah ya nufe shi da samun wani abu, ko wani abu yake wanda Allah ya kaddara masa zai same shi, sai ya same shi, to da duniya ba sa so, sai Allah ya bashi, Allah ya kaddara sai ya samu. A cikin hadisi Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, da a ce duniya za su taru gaba ɗaya duniya a kansa amfanar da kai da wani abu wanda Allah bai rubuta ma zai same ka ba ko zai amfane ka, ba za su taɓa iya amfanar da kai ba, sai abin da Allah ya rubuta ma shi zai same ka. Da kuma za su taru akan duniya ta taru akan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba, sai abin da Allah ya kaddara ya rubuta ma zai cute ka, ma'ana zai zamto cuta a gare ka. Rufi'atil aqlam wajaffatu suhuf, an ɗauki alƙalma, takaddu sun bushe, an riga an rubuta. Duk abin da yake faruwa ga mutum ƙaddara ne, dama rubutacce ne, ya an kasance rubutacce ne, zuwa yake yi kawai, dama Allah ya san zai faru. To yana da kyau mu fahimci wannan a rayuwa, mu san cewa duk abin da ya kasance to dama Allah ya so zai kasance din. Abin da bai kasance ba dama Allah bai so ba zai kasance. Allah shi yake gabatar da komai, shi yake yin komai, shi yake da iko akan komai. Fal ibadatu ko fal abdu muftaqirun ila Allah min haythu huwa al matlub wal mahbub al muradu al ma'bud. Yace shi bawa Mabukaci ne zuwa ga Allah madaukakin sarki ta ɓangaren kasancewarsa shine mai nema, almahabubu kuma shine mai so, yake son Allah, almuradul ma'bud kuma shine mai nufi wanda yake bawa ne ga Allah subhanahu wataala. Wa min haythu huwa almas'ulu almusta'anu bihi almutawakkalu alayh. To sai kuma ɓangaren abin da ya shafi wanda ake roƙo shine Allah subhanahu wataala, almusta'anu bihi shine ake neman taimako da shi, almutawakkalu alai ake dogaro a gare shi, shi Allah subhanahu wataala. Fa huwa ilahu allazi la ilaha ghairu, shine ubangiji, shine Allah wanda babu wani Allah sabanin shi. Wa huwa rabbuhu allazi la rabba siwa, shine ubangijinsa wanda babu wani ubangiji sabanin shi Allah. Wala tatimmu ubudiyatuhu lillahi illa bihazain. Saboda haka ya ce bautarsa ga Allah madaukin sarki ba za ta cika ba sai da waɗannan abubuwa guda biyu. Famata kana muhibban li ghairi llahi li zatihi aw multafitan ila ghairi llahi annahu yu'inuhu, kana abdan lima ahabbahu wa abdan lima rajahu bihasbi hubbihi lahu. Yace duk lokacin da bawa ya zamto yana soyayya ga wani Allah a zatinsa, ya juya zuwa gare shi ko ya juya zuwa ga wani Allah subhanahu wataala akan ya taimake shi, to zai zamto bawan wannan abin da yake so, zai zamto bawan abin da yake fata, gwargwadon yanda yake son wannan abin a gare shi, gwargwadon soyayya da yake wannan abin, gwargwadon yanda zai zamto bawansa. Waraja'ihi iya, da kuma fata da yake a gare shi. Wa iza lam yuhibba ahadan li zatihi illa Allah, mala ya ce idan bai so wani daga cikin halittu ba saboda zatinsa sai Allah kaɗai. Wa kullu ma ahabbahu siwahu fa inna ma ahabbahu lahu, wa lam yafrah ko wa lam yartaja shay'an qattun illa Allah. Idan ya so, ko da ko zai so waninsa, yana son shi ne saboda yanda yake son shi Allah subhanahu wataala din. Walam yarja shay'an qattun illa Allah, walam yarja shay'an qattun illa Allah. Ba wani abu da yake fata a wajen wani sai a wajen Allah subhanahu wataala shi kadai. Wa idza fa'ala ma fa'ala min al-asbabi aw hasala ma hasala minha, kana shahidan anna Allah huwa allazi khalaqaha wa qaddaraha wa sakhkharaha lahu. Yace ko da ko zai aikata abin da ya aikata na dalilai ko kuma abin da ya faru ya faru daga cikin wannan abin, to wannan zai zamto shaida ne a gare shi cewa fa Allah shine ya halicci wannan abin kuma ya kaddara shi ya hore a gare shi. Kaga ashe duk abin da ake nema sai a riƙe sababi kenan. Ilimi ne kana neman sa, je ka nema, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Wanda suke ma abota ilimi, ka koya, ka je ka rusuna wajen su, su koya ma, su nuna ma. Kuɗi kake nema, to a riƙe sababin neman kuɗin, samun kuɗin, kasuwa ko aiki da sauransu. Ba za ka ce bari in kwanta shikenan zan samu ba, a'a, sai a riƙe sababi. Lafiya kake nema ko kariya kake nema, ba za ka ce bari in je in kwanta akan titi Allah zai kare ni ba. Wannan ganganci ne. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku jefa kanku da hannayenku zuwa halaka. To kaga sai ya ce idan mutum ya aikata dukkanin wasu dalilai sannan ya faru a gare shi duk abin da ya faru, to wannan zai zamto yana masa shaida cewa Allah fa shine mahaliccin wannan abun, kuma shine ya kaddara wannan abun, kuma shine ya hore wannan abun a gare shi. Da bai so ba duk ba zai faru ba. Wa anna kulla ma fi samawati wal ardi fallahu rabbuhu wa malikuhu wa khaliquhu wa huwa mubtakirun ilai. Yace haƙiƙa dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasa, Allah shine mahaliccin su kuma mamallakin su, shine ubangijin su, mamallakin su, mahaliccin su gaba ɗaya, kuma shi yana da buƙatuwa zuwa gare shi. Dukkanin wannan ibadu da halittu, wannan ibadu, wannan kai halittu na Allah subhanahu wataala suna buƙatuwa zuwa gare shi, halittun da suke cikin sama da ƙasa. Kana qad hasala lahu min tamami ubudiyatihi lillahi bihasbi ma qasama lahu min zalik. Zai faru a gare shi ne yanda zai cika wannan bautar tasa ga Allah subhanahu wataala gwargwadon yanda aka raba aka bashi.
Gwargwadon yanda ya zamto yana bauta ga Allah subhanahu ta'ala, gwargwadon yanda zai samu wannan al'amari. To wannan shine abin da malai yake magana a nan, cewa dukkanin wasu abubuwa ko ibada ana gabatar da ita ne zuwa ga Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai, domin shi ya cancanci a bauta masa, shi ne Ubangiji na gaskiya. Dukkan wani Ubangiji da ake bautawa ba shi ba, ana bauta musu ne akan ƙarya da hanyar ta take ba daidai ba. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Allah shine gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqq, hakan ya kasance ne saboda Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Haƙiƙa abin da ake bauta wa saɓanin shi wannan ba daidai ba ne, ƙarya ce, al-batil, abin da bai dace ba ne. To kaga sai aka tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Idan mutum ya fahimci waɗannan abubuwa, rayuwarsa za ta yi kyau, zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ba abin da zai dame shi saboda ya san komai Allah shi yake yi. Ba za a ce saboda wani hali da ya shiga na rayuwa ya dinga jin damuwa da kunci ba. Ya san cewa Allah bai manta da shi ba, yana sana da shi. Duk yanayin da kake ciki Allah yana sanar da kai, bai manta da kai. Allah shi ne ubangijin kowa, kuma shi yake kaddara wa kowa rayuwarsa yadda za ta kasance. An rarraba ta daki-daki, kowa da yanayin da zai kasance a rayuwarsa, wannan yanayi kaza, wannan yanayi kaza. Mafi falala, mafi alkhairi abin da zaka gode wa Allah na ni'ima da ya maka shine ni'imar musulunci da bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka samu wannan, baka da abin da ya wuce wannan. Dukkan wani abu da zaka samu na duniya abin rakiya ne kawai, rakiya zai a gare ka kawai. Amma asalin wancan din shine abin godiya, kuma kai ta addu'a akan Allah maɗaukin sarki ya barka akan wannan tafarki managarci, tafarki wanda yake na gaskiya. Kai ta addu'a Allah ya sa ka mutu a kansa, ka cika da imani. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika aw ala ta'atika. Ya Ubangiji mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka da biyayya a gare ka. Kullum abin da kake buƙata kenan, kai ta addu'a, kada daga baya kuma abin ya zo ya rushe wanda ka gina rayuwarka a kai. Daga ƙarshe in ajalinka ya zo kuma ka rusa wannan, wal iyaz billah, mafi asara kenan da kuma hatsari. Wannan al'amari yana da hatsari, sai mun kula da shi. Muna fata Allah ka fahimtar da mu daidai, ka ba mu ikon aiki da ita a wannan daidai din. Sannan kuma abin da yake na kuskure Allah ka yafe mana wanda muka karanta baki ɗaya. Allah ka datar da mu. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, kai musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, ka sa aljanna ce makomar mu, ka yi mana gafara, kai mana rahama. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu. Rayuwa da muke ciki, kuncin rayuwa, fitintunin zamani da musiba, rashin tsaro, kama mutane, kashe mutane, kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka tausaya mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.